Nijar, ƙungiyoyin 'yan jarida da na fafutukar kare haƙƙin ɗan adam ne suka soma nuna damuwa dangane da ɓatan dabo da wani ɗan jarida wakilin BBC, kana ma'aikaci a wani gidan rediyo da talabijin mai zaman kansa yayi, inda a yau aka kwashe sama da kwanaki 5 babu ɗuriyarsa. Ƙungiyoyin sun soma sa kira ga mahukunta da su fito su yi bayani idan har yana hannunsu, ko kuma su kama a gano dawon da ya ci shi. Idan har wato baya hannunsu, wato ƙungiyoyin dai na kira da wato a bayyana gaskiyar lamarin. Wakilinmu da ke Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya duba mana wannan batu a cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
Bayanai daga iyalan ɗan jaridan mai suna Alain Serge Mathurin da aka fi sani da suna Matu Kulji, ɗan asalin ƙasar Cote d'Ivoire da ke da takardun zama ɗan ƙasa a Nijar, sun sanar da cewa a ranar Asabar ce ɗan jaridan na a gida ya kira mai ɗakinsa da ke a gari, ya sanar da ita cewa an kira shi a ofishin 'yan sanda na feji mai binciken manyan laifuka a Nijar. Sai dai daga bisani, bayan da mai ɗakin nasa ta isa a ofishin 'yan sanda na feji, jami'ai suka sanar da ita cewa baya hannunsu, hasali ma su ba su kira shi ba. Kuma bincike da iyalan nasa suka yi a sauran ofishoshin 'yan sanda na birnin Yamai, babu shi, babu labarinsa shi da motarsa. Lamarin da Malam Sula Umaru na ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta FCR ya ce babban abin damuwa ne da ya kamata mahukunta su saka baki a cikinsa.
Shi ɗin wannan bawan Allah, shin wasu mutane ne 'yan ta'adda, 'yan tsagera suka je da shi wani wuri? Shin an halaka shi ne koko yana hannun 'yan sanda? Don haka ya kamata shugabannin 'yan sanda su sanar da al'umma cewa da shi wannan bawan Allah shi na hannunsu kuma ga laifin da ya yi. Idan ba haka ɗin ba ne, muna kira hukuma a yi bincike a san wannan bawan Allah inda ya shiga. Dan yau abun tsoro ne kamar yau babban birni wanda duk inda ke kewa kana ganin jami'an tsaro, a ce ma yau ɗan bil'adam ya ɓace.
Tun dai bayan afkuwar wannan lamari, wasu 'yan fafutuka masu kusanci da hukumomin mulkin sojan Nijar suka bayyana cewa ɗan jaridar na a hannun hukumomi ne. Kuma Alhaji Muhammadu Suleiman, wani ɗan jarida mai zaman kansa, ya ce biri na son ya yi kama da mutum, ta la'akari da irin halin da wasu 'yan jaridar suka tsinci kansu a cikinsa a wannan lokaci na mulkin soja.
Wannan abin duka ba 'yan jarida ba, tashi hankali na ga kowa a ce wani ɗan ƙasa ya yi ɓatan dabo ba a san wanda ya ɗauke shi ba. Kamin haka ta faru, ai ya faru irin haka ga Samira Sabu, ita ma da ta yi ɓatan dabo sai da aka yi mako guda ba a san inda take ba, kamin iyalin ta sai tana ga hannun DGSA. Sai in ce wannan ɗabi'a ta hukuma, ko yana mulkin soji, ya saba mu hakkin da adam. Ƙasa tana dokoki, wanda ya yi laihi a yi to hili a tugume shi da laihin da ya yi, iya kai a kai shugaban juju a yi mashi shi na ya dacewa.
Ita ma dai ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jarida ta Cap Media Niger, ta bakin shugabanta Malam Mudi Musa, ta ce tana kyautata zaton ɗan jaridar na hannun hukuma, sai dai kuma ta ce tana da yaƙini za a sallame shi da zaran abin da ake zargin shi a kai bai tabbata ba.
Muna sa ran cewa Serge yana a hannun hukuma. Peut-être wani abu ne ake tuguman shi da shi. Don tulika muna sa rai shi ma da gaugawa a bayyana menene, inda hukuma ce take riƙe da shi, don me aka yi garkuwa da shi, kuma menene abin da ake tuguman shi da shi, domin kowa ya san yadda ake ciki. Kuma za a bar shi ya komo gidan shi idan abin da aka tungume shi da shi ba haka ba ne.
Wannan dai ba shine karo na farko ba a ƙarƙashin mulkin sojan Nijar na wannan lokaci da wani ɗan jarida ko wasu mutane na daban ke yin ɓatan dabo daga bisani ta tabbata cewa suna a hannun hukumar tattana bayanan sirrin ta DGSA, wacce a yanzu hankalin jama'a ya karkata a kanta na ta fito ta tabbatar ko kuma nisanta kanta da riƙon ɗan jaridar a daidai lokacin da iyalansa suka shiga zaman zulumi, kana sauran 'yan jarida kuwa muka shiga hali irin na tange-tange.
Tabbas wannan shine matakin da ya kamata a ringa ɗauka akan duk 'yan jaridar da suke yaɗa badakala a cikin ƙasa, masu yaɗa labaran marasa asali bare tushe a cikin ƙasa, masu yaɗa labaran da yake kawo cece-kuce, ko kuma labarin da yake zubar da ƙimar ƙasa wanda ya ci karo da dokoki da kuma ƙima da martabar ƙasashe, musamman ma ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar wadda take kan turba ta gaskiya da kuma bin dokoki da oda a cikinta. Duk wani ɗan jarida wanda ba zai faɗi alkhairi ba ko kuma zai faɗi labarai mai sahihanci ba ko kuma wanda ba zai fito ya bayyana abin da ya faru akan gaskiya ba, to wannan shine matakin da ya kamata a ɗauka akan shi. Ba ma wai mataki wanda za a ɗauka a ɓoye akan cewa ba a san inda yake ba. Daga nan gaba, a yanda wasu labarai suke bayyanawa, za a iya ɗaukan matakin shari'a ne da mutum, kuma za a iya yi mishi tara kamar yadda aka yi alƙawari a wancan lokacin.
Halin yanzu wannan dokar an ƙara ƙarfafa ta kuma ta ƙara zafi. Haka zalika an ƙara yi mata wasu canje-canje wanda ta ƙara zafi sosai da sosai. Duk wasu 'yan jarida masu yaɗa labarai ko kuma masu tura ma wasu kafofin yaɗa labarai na Turawa labari na ƙarya su zo su yaɗa kan ƙasarmu, to irin wannan shine matakin da gwamnati za ta ringa ɗauka a kansu. Shi dai wannan ɗan jaridan na yanzu ma'aikacin BBC ne, kuma yana ɗaya daga cikin wanda suke yaɗa labarai marasa asali bare tushe, wanda suke tura ma kafar yaɗa labarai ta BBC labarai marasa asali da tushe. To kun ga yadda makomarsa ta kasance. A halin yanzu kuma wadda Allah zai biyo ta kanta, wadda muna kyautata zaton nan gaba ita ce za a kama, ita ce Cima'ila. Matuƙar bata gyara labaranta ba, ya kasance tana tace labaranta kuma tana yin abin da ya kamata a cikin labaranta, to ba shakka ita ma za a kama ta kuma za ta fuskanci irin wannan hukuncin da shi wannan abokin aikin nasu ya fuskanta. Ku bayyana mana ra'ayinku a cikin commentaire. Zandar TV Bentcat, mun gode.